Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shirin namu na yau zai fara ne da batun tsaro, inda sojojin ruwa na ƙasashen Jamhuriyar Benin da Togo da Najeriya suka kaddamar da shirin Operation Safe Domain na biyu mai taken ƙarfafa tsaro a bakin teku ta hanyar haɗin gwiwa domin ci gaban yankuna. An gudanar da taron ne a ranar Litinin a Jamhuriyar Benin. Sai dai Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna, bata halarci taron ba. A cewar daraktan cibiyar haɗin kan tekun da ke shiyar A, Kwamada Enede Ebok, aikin wani ɓangare ne na yarjejeniyar fahimtar juna da aka sanya wa hannu a shekarar 2014. Ebok ya ƙara da cewa yarjejeniyar za ta baiwa sojojin ruwa na kowace ƙasa damar yaƙi da masu aikata laifuffuka ba tare da taƙaita iyaka ba. To daga batun tsaro sai na siyasa, inda wata sabuwar takaddama ta kaure a tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan da kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP bayan bayyanar wani kundi da ke kunshe da cikakken bayani akan hukuncin da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ke ɗauke da hatimin jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP na zargin cewa APC ce ta tankwara hukuncin, kuma wannan ne yasa aka tsara yadda hukuncin zai kasance har ma ya fito da hatiminta. Sai dai APC ta musanta hakan, tana mai cewa ita ce ta buga hatiminta a jikin hukuncin bayan kotun ta baiwa kowa, wato kowace jam'iyya, ainihin kwafin hukuncin ba tare da hatimin ba. Don haka PDP zargi take yi irin na ganganci. A dangane da lamarin ne PDP ta ce ta tsaya tsam ta yi nazarin kundin wanda ya ƙunshi cikakken bayanin hukuncin kotun, kuma a ƙarshe ta ƙare da dasa ayoyin tambaya akan abubuwan da take gani tattare da kundin, wanda ya sa take zargin cewa APC ce ta yi uwa ta yi makarbiya wajen tsara hukuncin yadda take so. Mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP na ƙasa, Ibrahim Abdullahi, ya ce hatimin jam'iyyar APC da ke jikin kundin hukuncin ya tabbatar da zargin da PDP ke yi na cewa dama can hukuncin da kotun ta yanke na jeka na yi ka ne kawai. To a wani labarin mai nasaba da wannan, reshen jihar Katsina na jam'iyyar PDP ya yi fatali da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓe ta ƙasa da mata jihar suka yanke. Tana mai bayyana shi da matsayin, wato tana mai bayyana shi da wasan kwaikwayon siyasa. PDP ta yi kirarin gaggauta ɗaukaka ƙara kafin nan da ƙarshen makon da muke ciki domin amshe dukkanin kujerunta da ta ce an yi mata fashi matuƙar shari'a na aiki. Da yake jawabi a yayin taron manema labarai wanda ya gudana a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin Katsina, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar ta PDP a zaɓen da ya gabata a Katsina, Sanata Umar Tsauri, ya ce hukuncin da kotunan suka yanke ba shi 'yan Najeriya ke tsammani ba, domin an nuna son zuciya. Ya ƙara da cewa abin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi a lokacin zaɓe shine kwatankwacin abin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta kwatanta ta maimaita a yayin yanke hukunci bayan da aka yi amfani da kuɗi da taliya da atamfa da ma'aikata a yayin gudanar da zaɓen shekarar 2023. Sanata Tsauri ya ci gaba da cewa an yi wa hakimai da dagatai barazana na sauke su daga kan mukamansu a Katsina matuƙar ba su yi jam'iyyar APC sak ba. Ya ƙara da cewa akwai yaudara da cin amanar ƙasa wajen yanke hukuncin da aka yi bayan share tsawon sa'o'i 12.5 kafin yankewa.
To irin wannan abun da Muhammadu Yakubu yi shi ne exactly abun da wannan tribunal ta sauraron sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ta yi. Domin Justice Tsammani ya haɗe ma 'yan Najeriya cewa wannan kotun tashi ba irin sauran ba ce. Don wannan ba za ta yi amfani da abin da ake ce ma judicial technicalities ba. A'a, za ta yi amfani da abin da ake ce ma judicial facts, kuruku, gaskiya da gaskiya. Da aka zo yanke hukunci, sai muka ga cewa babu komai in ban da yaudara. Domin ba ma an yanke hukuncin akan technicalities ba, a'a, an yanke hukuncin akan son zuciya. Ba za mu ce an anshi kuɗi ba don ba mu da hujja. Amma dai ina so in tabbatar wa mutane cewa abun da Muhammadu Yakubu ya yi da 'yan Najeriya shine abun da A His Lordship Justice Tsammani yayi.
To nan ma kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisun dattawa ta Najeriya mai mazauninta a Jos na birnin Jos na jihar Filato ta bayyana tsohon gwamnan jihar Simon Lalong, wanda ya tsaya takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Filato ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Alƙalin da ya jagoranci bayyana hukuncin, mai shari'a Mahmud Tukur, ya yanke hukuncin cewa yawan ƙuri'un da ɗan takarar jam'iyyar PDP Napoleon Bali ya samu sun tafi a banza saboda an zaɓe shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Hukuncin, wanda aka yanke a ranar Litinin da kuma ya samu goyon bayan dukkanin alƙalan, ya bayyana cewa a lokacin da aka gudanar da zaɓen na ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, jam'iyyar PDP ba ta da cikakken shugabanci a jihar. Haka zalika sun yi watsi da batun da ya shafi zargin yin aringizon ƙuri'u, inda suka ce babu gamsassun hujjoji da za su tabbatar da hakan. Haka ma jam'iyyar PDP ta rasa kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓin tarayya na Barikin Ladi da Riyom, inda aka tabbatar da Dalyop Chollom na jam'iyyar Labour Party a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kotun dai ta yanke hukuncin cewa Peter Genden na jam'iyyar PDP ba shi ne zababben sanatan ba, sakamakon jam'iyyarsa ba ta da cikakken shugabanci a jihar ta Filato a sa'ilin da aka gudanar da zaɓuɓɓuka. A nan kuma sabuwar gwamnatin jihar Zamfara ta gwamna Dauda Lawal Dare ta ce sam ba za ta bi sahun tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle ba wajen yin sulhu da 'yan bindiga. A cewar sabuwar gwamnatin, bin tsarin sulhu da tsohuwar gwamnatin ta yi ya janyo ƙara taɓarɓarewar tsaro a jihar. A yayin taron manema labarai a Abuja, sabuwar gwamnatin ta ce za ta yi garan bawul ga dukkanin matakan tsaro da tsohuwar gwamnatin ta bige a kansu da ta ce ba su haifar da wani sakamako mai ma'ana ba. Munir Mu'azu Haidara shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar, kuma ya ce sam ba za su yi sulhu da 'yan ta'adda ba, don haka za su ɗau 'yan sintiri 300 a kowace ƙaramar hukuma domin gamawa da miyagun iri. A martaninsa, kakakin tsohon gwamnan Zailani Baffa ya ce ko gobe suka samu dama sai sun dawo da sulhu. Inda ya ci gaba da cewa a duk wata fitina da aka yi a duniya, a ƙarshe dai dole sai an dawo kan teburin sulhu domin samar da maslaha. A nan kuma an shiga rudani da tashin hankali a birnin Jos na jihar Filato bayan kama wani likita da 'yan sanda suka yi a bisa zarginsa da cirewa marasa lafiyarsa koda a lokacin da suka je asibitinsa domin yi musu aiki. Mai magana da yawun rundunar jihar ya tabbatar da cewa sun kama Nuwa Kekere tare da wasu likitoci guda biyu da ake zargin sa da yin aiki tare da shi. A cewar DSP Alfred Alabo, kakakin rundunar 'yan sandan, ya ce mun kama likitan da ake zargi da cire koda, mun kuma ci gaba da bincike a kansa, kuma da zarar mun kammala za mu kira ku domin mu shaida muku, a yayin ganawarsa da manema labarai. Sai dai daga bisani 'yan sandan sun ce sun kai wanda ake zargin zuwa asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa domin a duba lafiyarsa. Mutumin ya riƙa aiki ne a asibitinsa mai suna Murna Hospital and Clinics da ke kan titin 'Yan Shanu zuwa Nasarawa Gwom a jihar ta a birnin Jos. Nuwa Kekere, a cewar rahotanni, ya fara nuna alamun hauka bayan da ya shiga hannun 'yan sanda a birnin Jos a ranar Laraba. Yanzu kuma sai batun muna kan batun kiwon lafiya, inda gwamnatin tarayya ta bayyana aniyar yin garan bawul ga tsarin kiwon lafiyar ƙasar nan ta yadda cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko za su dawo aiki yadda ya dace. Ministan lafiya Farfesa Ali Pate, wanda ya bayyana hakan a yayin wata keɓaɓɓen hira da tashar talabijin ta Channels, ya koka akan yadda asibitocin koyarwa suka zama cibiyoyin kiwon lafiya na gama gari. Farfesa Pate ya ba da tabbacin cewar gwamnatin Tinubu za ta gudanar da sauye-sauyen da za su zaburar da jihohi da ƙananan hukumomi domin su inganta tsarin kiwon lafiyar da ke ƙarƙashin kulawarsu.
To, na farko shine cewa gwamnatin tarayya tana da ƙuduri na bunƙasa harkar lafiya, domin lafiya ya shafi kowa da kowa daga cikinmu. Ya shafi mata, ya shafi maza, ya shafi yara, ya shafi tsofaffi, ya shafi mai akwai, ya shafi wanda ba shi da abun hannun shi. Akwai muhimmanci Don gwamnati ta yi tasiri a rayuwar al'umma a gyara harka na lafiya shine ƙudurinmu. Shugaban ƙasa da mu wanda muke ministoci da ni minista na lafiya mun ɗauki hanya na dawo da martaba na harkar lafiya tare da aiki da ma'aikata na lafiya duka na ƙasar nan. Amma gwamnatin tarayya ita ɓangare abin da za ta iya, dole sai gwamnonin jihohi da shugabannin ƙananan hukumomi sun haɗa kai sun yi iyakacin ƙoƙarinsu. A yawanci jihohinmu gwamnatin tarayya tana yin abin da ya kamata ta yi, amma gwamnatocin jihohi ba kowane jiha ba ne suke ba da ƙarfinsu a kan harkar lafiya, musamman harka na mataki na farko na primary health care. To kiranmu na farko domin su haɗa ƙarfi da mu, su sa dukiyan al'umma ya ma al'umma aiki a ma'aikatan lafiya na mataki na farko, ya zamanto cewa akwai asibitin a kowane lungu, inda babu shi a gyara ko kuma a ƙara a gina, a samu kayan aiki da kuma ma'aikatan aiki. Su ma ma'aikatan lafiya akwai buƙatar su duba aikinsu, aiki na taimakon al'umma, ba aiki ba ne na kasuwanci, a'a, su duba cewa wannan bauta ake wa al'umma, su zamanto cewa sun ba da ƙaimi akan taimakawa al'umma tare da shugabannin ƙananan hukumomi, yanda jama'a za su samu har damuwoyinsu na lafiya, ko rigakafi ne daga ƙyanda ko tarin ƙwato-ƙwato ko cuta irin su malaria ne ko kuma cuta ne na hawan jini da ciwon shuga wa manya, ya zamanto cewa akwai sauƙi al'umma a mataki na farko.
To nan kuma Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce fiye da kaso 1 cikin huɗu na masu fama da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya a Najeriya yake. Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya shiyar Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ya ce yawan al'ummar Najeriya ya zama ƙalubale ga matakan da ake ɗauka na rage bazuwar zazzaɓin cizon sauro da ake fama da shi a Najeriya. Ya bayyana haka ne a Abuja a yayin babban taron da wani babban jami'in shirin Amurka na kakkaɓe cutar malaria a duniya, Dr. David Walton, da babban jami'in Amurka akan shirin daƙile cuta mai karya garkuwar jiki a duniya, Dr. John Nkengasong, da sauransu. Dr. Moeti ya ce nahiyar Afirka na da kaso mafi yawa na masu fama da zazzaɓin cizon sauro a duniya, wanda ya kai kusan kaso 95 cikin 100 na masu cutar, kuma shi ne yake da kaso 96 cikin 100 na waɗanda suka mutu a sanadin zazzaɓin cizon sauro a shekarar 2021. A yayin da Najeriya ke da kusan kaso 27 cikin 100 na masu cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, duk da haka ƙasar ta samu gagarumin ci gaba. Haka zalika, mace-mace sanadiyyar cutar zazzaɓin cizon sauro ta ragu da kaso 55 cikin 100 daga kaso 2.1 a cikin mutane 1,000 zuwa kaso 0.9 a cikin mutum 1,000. Moeti ya jaddada muhimmancin samun cikakken bayanai domin jagorantar matakan rigakafin cutar malaria da kawar da ita. To nan kuma ƙungiyar nan mai ƙoƙarin tabbatar da daidaito da adalci, SERAP, ta umarci gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 da su fito su bayyana yadda suka yi amfani da kuɗaɗen tallafi da gwamnatin tarayya ta ba su domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta ce kowane gwamna da ya fito da sunayen waɗanda suka ci gajiya da kuma ababen da aka siyo domin rage zafin raɗaɗin da 'yan Najeriya ke fama da shi. Idan za a iya tunawa, gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 5 ga dukkanin jihohin ƙasar nan da birnin tarayya Abuja domin su yi amfani da su wajen sauƙaƙawa 'yan Najeriya bisa halin kunci da suka shiga biyo bayan cire tallafin man fetur da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. A sanarwar da ƙungiyar SERAP ta fitar ta hannun mataimakin daraktanta Kolawole Oluwadare, ƙungiyar ta ce a madadin 'yan Najeriya tana umartar gwamnonin jihohi da su fito su bayyana yadda suka kashe kuɗin tallafin naira biliyan 2 da aka ba su. A cewarsa, 'yan Najeriya na da 'yancin sanin yadda gwamnoninsu suka yi amfani da kuɗin cire tallafin. Ya ƙara da cewa bayanan yadda aka salwantar da kuɗin ga 'yan Najeriya mataki ne na rage cin hanci da rashawa, kuma hakan zai taimaka wajen rage wadaƙa da ta'annati. Yanzu kuma sai batun yanayi, inda hukumar kula da yanayi ta sararin samaniyar Najeriya, NIMET, ta yi hasashen samun ruwan sama kamar da bakin kwarya tare da tsawa tun daga ranar Talata nan har zuwa ranar Alhamis a faɗin tarayyar Najeriya. Hasashen yanayin da NIMET ta fitar a Abuja ya ce akwai yiwuwar samun yanayin hadari mai ƙarfi a ranar Talata da kuma raguwar hasken rana a yankin arewacin ƙasar nan.
Hasashen ya kuma ce ana iya samun ruwan sama da tsawa da safe a wasu jihohin Arewar kamar Adamawa da Taraba da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kebbi da kuma Kaduna. Sa'annan da rana mai yiwuwa za a iya samun ruwan sama da tsawa a sassan jihohin Bauchi da Gombe da Adamawa da Taraba da Kaduna. A jihohin kudu da na kusa da teku kuma mai yiwuwa za a iya yin samun ruwa da tsawa da safe a jihohin Osun da Oyo da Ekiti da Ogun da Lagos da Akwa Ibom da Rivers da Bayelsa da kuma Cross River. A ranar Laraba kuma yankin Arewa zai iya fuskantar baƙin hadari da dusashewar hasken rana, inda hukumar ta yi hasashen samun ruwa da tsawa da safe a sassan jihohin Adamawa da Taraba da kuma Gombe. To da wannan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa Najeriya ta ranto bashin dala miliyan 163 daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AFDB domin noman alkama. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To da labar kanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta ciyo bashin da ya kai dala miliyan 163 daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AFDB domin bunƙasa noman alkama. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shine ya bayyana hakan a garin Argungu na jihar Kebbi sa'ilin da ya mika wato yake mika saƙon ta'aziyyarsa ga masarautar Argungu da iyalan shehin malamin da ya rasu a makon da ya gabata, Sheikh Abubakar Giro Argungu. A cewar sanarwar da hadimin mataimakin shugaban ƙasar akan harkokin yada labarai Olushola Abiola ya fitar, Shettima ya ce shirin wanda ake shirin kaddamarwa nan ba da jimawa ba za a aiwatar da shi ne a jihar Jigawa a filin da ya kai kadada 50,000. Ya kara da cewa gwamnatin tarayya za ta buƙaci ƙarin kadada, wato ƙarin fili mai girman kadada 10,000 a jihar Kebbi domin noman alkamar. A talatan nan ne ake sa ran kamfanin Apple zai fitar da sabuwar wayar iPhone ta bana. Sauran sa'o'i kalilan a fitar da wayoyin iPhone 15 da iPhone 15 Plus da kuma iPhone Pro da kuma iPhone 15 Pro Max, wato sabbin samfurin wayoyi a kasuwa. Duk shekara a watan Satumba ne Apple yake fitar da sabon samfurin wayoyin iPhone. Hakan kuma tambayar ita ce, menene bambancin sabon samfurin iPhone 15 da sauran samfuran wayar iPhone na baya? Babban bambancin dai shine an canza kafar cajin sabuwar wayar zuwa nau'in USB-C kamar yadda Tarayyar Turai ta ba da umarni a yi a baya. To daga labaran ƙetare kuma, kimanin mutum 10,000 ne ake tunanin sun ɓace sakamakon ambaliyar ruwa a Libya, a cewar wani jami'in ƙungiyar agaji ta Red Cross da Red Crescent International. Za mu iya tabbatarwa daga majiyoyinmu masu zaman kansu cewa adadin waɗanda suka ɓata ya kai mutum 10,000 kawo yanzu, a cewar Tamar Ramadan, shugaban tawagar AFRC a Libya. Ambaliyar ruwan da zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama ya ta lalata hanyoyi da gidaje da dama. Wurin da abin ya fi shafa shine tashar jiragen ruwa ta Derna, wacce yawanci tana ƙarƙashin ruwan ne bayan da madatsun ruwa guda biyu da gadoji huɗu suka ruguje. Ramadan ya ƙara da cewa adadin waɗanda suka mutu yana da yawa kuma yana iya kaiwa dubbai.
Ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba AFRC na iya ƙaddamar da neman tallafin gaggawa domin taimakon waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Libya. A nan kuma, jirgin ƙasa mai sulke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shiga Rasha a hanyar ganawa da shugaba Putin. Koriya ta Kudu da Japan sun ba da rahoton cewa jirgin Mr. Kim ya isa garin Khasan da ke gabashin ƙasar kuma tuni ya doshi Vladivostok. Wannan dai shine karo na farko da Mr. Kim ke fita zuwa wata ƙasa a cikin shekaru 4. Amurka tana nuna matuƙar damuwarta akan yiwuwar Koriya ta sayar wa Rasha makaman yaƙar Ukraine. Sa'annan ana zargin Mr. Kim zai nemi taimakon Rasha a fannin abinci da kuɗaɗe da fasahar ƙirƙirar makamai. Daga fagen wasanni kuma, an dakatar da ɗan wasan tsakiya na Juventus Paul Pogba na ɗan wani lokaci bayan wani binciken lafiya ya nuna sinadarin mazantaka ya yi ƙarfi a jikinsa. Hukumar da ke binciken ƙwayoyi ta Italiya ta ce an binciki Pogba ne bayan nasarar da Juventus ta samu a kan Udinese da ci 3-0 a ranar 20 ga watan Agusta. A bisa tsautsayi aka auna lafiyar Pogba bayan kammala wasan. Idan aka same shi da amfani da ta'ammali da ƙwaya, za a kore shi daga fagen wasa na tsawon shekaru 2 zuwa 4. To nan ma ɗan wasan Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23 na iya barin Manchester United bayan gaza daidaitawa a wata tattaunawa da kociyansa Erik ten Hag, abin da ya kai ga an samu rashin jituwa tsakanin mutanen biyu. A cewar jaridar Star, Manchester United na duba damar iya ɗauko tsohon ɗan wasan Ajax da Aston Villa da ɗan wasan gefe na Everton Anwar El Ghazi, ganin ɗan wasan mai shekaru 28 ba shi da wata ƙungiya tun bayan barinsa PSV Eindhoven, in ji jaridar Mail. Tsohon kociyan Bayern Munich Julian Nagelsmann da tsohon kociyan Netherlands Louis van Gaal na cikin jerin mutanen da ake son maye gurbin kociyan Jamus da su da aka kora Hansi Flick, in ji jaridar Mirror. Tauraron Nagelsmann ta fi haskawa a jerin mutanen da ake ganin sun fi dacewa da wannan gurbi, sai dai har yanzu yana cikin yarjejeniyar da Bayern Munich da ka iya neman kuɗi a wajen hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Jamus akan kociyan mai shekaru 36, in ji jaridar Bild wacce ake wallafawa a Jamus ɗin. Tsohon kociyan Manchester United Van Gaal ya ce ya ji daɗin shigar da sunansa a wannan jeri, sai dai kuma babu wani baƙo da aka taɓa baiwa wannan dama a Jamus, in ji jaridar Sky Sports. Tsohon kociyan Bayern Munich da Fulham Felix Magath na da yaƙinin cewa zai iya zama kociyan Jamus saboda ƙwarewarsa, nan ma in ji jaridar ta Sky Sports wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.